Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Amurka ta gargaɗi jamhuriyar Nijar akan korar kare da ƙasar ta Nijar ta yi wa Amurka da kuma sojojin nata. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda Amurkan ta ƙara gargaɗin jamhuriyar Nijar akan ci gaba da alaƙa da ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Iran. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya taya shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin murnar lashe zaɓe a karo na biyar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin wani rahoto irin yadda shugabannin Afirka za su je Ukraine da Rasha domin yin sulhu domin a kawo ƙarshen takaita wuta da ake tsakanin Rasha da kuma Ukraine wanda ya ɗauki sama da shekaru har yanzu dai ana fafatawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da ta kori sojojin ƙasar ta Amurka da kuma yanke hulɗa da ita? Shin kuma kazalika, shin masu sauraro, kuna son Nijar ta ci gaba da alaƙa da Rasha da kuma Iran, ko kuma a'a, kuna ganin bai dace Nijar ta ci gaba da alaƙa da Rasha da Iran ba? Shin kuma kuna goyon bayan Nijar ta koma ta ci gaba da hulɗa da Amurka, ko kuma a'a, bai kamata su koma ci gaba da hulɗa da Amurka ba? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari dai mu leƙa sashenmu na tallace-tallace, daga bisani kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani, to da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Don haka cibiyar mu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Da dai cikakkun rahotannin. Amurka ta gargaɗi Nijar kan alakarta da Rasha da kuma ƙasar ta Iran. Hedkwatan tsaron Amurka ta fitar da sanarwa inda ta ce jami'an ƙasar sun je Yamai a makon jiya ne domin jawo hankalin Nijar game da alaƙar da take tsakaninta da ƙasashen Rasha da kuma Iran. Hedkwatan tsaron Amurka ta Pentagon ta sanar da cewa tawagar Amurka ta je Yamai a makon jiya ne domin nuna damuwarta dangane da alaƙar da ke tsakanin Nijar da Rasha da kuma Iran. Ko da yake daga bisani Nijar ɗin ta yanke ƙawancen soji da ke tsakaninta da Amurka mai soji kusan 1,100 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Pentagon ta ce a halin yanzu tana nazari kan batun mafita dangane da wannan lamarin.
A sanarwar da sojojin na Nijar suka fitar a ranar Asabar, sun ce sun yanke duk wata hulɗa da ta danganci haɗin kai da fannin soji da ƙasar Amurka nan take, ba tare da an yi shawara ba ko kuma an je a zauna a wani teburi. Sun ce nan take suka datse hulɗarsu tsakaninsu da ƙasar ta Amurka, kamar yadda suka datse hulɗarsu da kuma ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS nan take ba tare da shawarwari ba. Mai magana da yawun Pentagon Sabrina Singh ta ce tawagar Amurka ta je can ne domin nuna damuwa kan wasu lamura, kamar ta ce mun damu kan hanyar da Nijar ke ɗauka wurin ƙulla alaƙa da Rasha da kuma ƙasar ta Iran. Yaukaka ɗaukaka dangantaka da Rasha tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023, sojojin na Nijar suka ɗauki matakin fatattakar sojojin Faransa da na wasu ƙasashen Turai daga ƙasar tare da sanar da ficewarsu daga ECOWAS. Kamar sauran sojojin da ke mulki a Mali da Burkina Faso, ita ma ƙasar ta ƙara ɗaukaka dangantakarta da Rasha. Wasu manyan jami'an gwamnatin Rasha, daga ciki har da Yunus Bek Yevkurov, wanda shi ne mataimakin ministan tsaron Rasha, sun kai ziyara Nijar inda suka haɗu da sojojin da ke mulki a ƙasar ta Nijar. Firaministan gwamnati ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya kai ziyara Iran a watan Janairun shekara ta 2000 da gabata. Sai dai kuma zargi marasa tushe a sanarwar da suka fitar a ranar Asabar, sojoji na Nijar sun yi watsi da zargin da Amurka ta yi kan cewa Nijar ɗin ta saka hannu kan yarjejeniya ta sirri da Iran game da ma'adanan na uranium. Sojojin dai sun ce cewa wannan maganar ba ta da tushe kuma kazalika ba ta da asali. Sai dai Singh ba ta yi wani ƙarin haske ba dangane da batun zargin alaƙar Nijar ɗin da Iran, amma kuma tabbas sun nuna takaicinsu akan ba sa son Nijar ɗin ta ci gaba da hulɗa da kuma alaƙa da Rasha da kuma ƙasar ta Iran. Sai dai kuma dubbannin al'umma da ya gani suke fa tabbas Amurka ma ai kamata ce ƙasa ce wadda ya kamata ta riƙe kimar kanta, kuma tabbas Amurka ta ji kunya, sannan Nijar kuma ta samu nasara kamar dai ƙasar Amurka, amma tana da Nijar kuma har Nijar ta samu nasara akan ƙasar ta Amurka. To fa tabbas wannan abu ne wanda yake ƙara nuna akan cewa tabbas sojojin Nijar su Abdurrahman Tchiani mutane ne wanda ya dace a ci gaba da su da addu'a, kuma kazalika 'yan Nijar su riƙe su hannu biyu, domin fa tabbas jajirtattu ne kuma sun amince su za su iya mutuwa domin samun 'yanci, ba wai su zuba ido a ba su maƙudan kuɗaɗe su tara aljihu ƙasar tasu ta tashi a duniya babu abin da suka tsinana ba, kuma kazalika ba ta cikin tarihi, domin Nijar dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi kowace ƙasa talauci, amma kuma cikin ikon Allah sakamakon yadda Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar ƙwace mulki, ƙasar ta fara samun ci gaba fiye da yadda ake tunani. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da tawagar da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky sun yi maraba da yunƙurin shugabannin Afirka a cewar Cyril Ramaphosa. Shugabannin ƙasashen shida daga Afirka za su tafi Ukraine da Rasha nan ba da jimawa ba domin yunƙurin sulhunta ƙasashen da ke yaƙi da juna, kamar yadda shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana a ranar Talata. Bai faɗi ranar da za su tafi ba ko kuma cikakken bayani game da balaguron, wanda shugabannin ƙasashen Zambia, Senegal, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Uganda, Masar da Afirka ta Kudu da za su yi ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Ya bayyana hakan yayin da ya karɓi baƙuncin Firayim Ministan Singapore Lee Hsien Loong. Cyril Ramaphosa ya ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky sun yi maraba da yunƙurin shugabannin Afirka kuma sun yarda mu tarbe mu a Moscow da Kyiv. Ramaphosa ya ce tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Putin da Zelensky game da batun ƙarshen makon jiya. Babban dalilinmu na son zuwa ƙasashen shine mu tattauna kan yunƙurin samun zaman lafiya domin kawo ƙarshen mummunan rikicin da ke faruwa, wanda yake haddasa mutuwar jama'a sannan yake tasirin ƙasashen Afirka. Idan kuma muka koma ƙasar ta Najeriya, inda ke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma masu ikirarin jihadi da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa na 'yan bindiga. Za ku je da aƙalla mutum 88 ne aka sace a Kajuru da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Wasu 'yan bindiga a Najeriya sun yi garkuwa da aƙalla mutum 87 da suka haɗa da mata da yara a jihar Kaduna, kamar yadda mazauna garin da 'yan sanda suka bayyana a ranar Litinin. Wasu 'yan bindiga a Najeriya sun yi garkuwa da aƙalla mutum 87 da suka haɗa da mata da yara a jihar Kaduna, kamar yadda mazauna garin da 'yan sanda suka bayyana a ranar Litinin. Kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna, Mansur Hassan, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce ya faru ne a ƙauyen Kajuru a Daren ranar Lahadi, amma bai iya bayyana adadin waɗanda suka ɓata ba. Wani hakimin ƙauyen wanda ake kira da suna Tanko Wada Sarki ya ce an sace mutane 87, kawo yanzu mun sami labarin dawowar mutane biyar da suka koma gida da suka tsere daga cikin daji, kamar yadda ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters ta wayar tarho. Sace mutane da gungun masu aikata laifuka ke yi don neman a biya su kuɗin fansa ya zama ruwan dare kullum a Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ake ganin hukumomin ba su da ikon hana su. Wasu rahotanni sun ce ɓarayin sun kuma fasa shaguna da gidajen mutane suka yi sata. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Kajuru Ibrahim Gajere ya shaida wa gidan talabijin na Channel cewa 'yan bindigar sun kutsa garin da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi, ya kuma koka kan yadda ake yawan satar mutane a Kajuru a baya-bayan nan, labarin da ake sanya mutane cikin tsoro da fargaba sosai. Ko a ranar 7 ga watan Maris an sace ɗaliban wata firamaren gwamnati sama da mutum 287 da hedimasta da wasu ma'aikata a ƙaramar hukumar Kuriga da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Masu garkuwa da mutane na neman kuɗin fansa domin su sako ɗaliban, a cewar hukumar makarantar. Sai dai a ranar Asabar shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gargaɗi game da biyan kuɗin fansa ga 'yan fashi ko 'yan ta'adda ko kuma masu ɗauke da makamai domin a sako mutane da aka sace. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai na Najeriya har yanzu dai sun rasa inda za su dosa. Gwamnati tana magana a daina biyan kuɗin fansa, kuma aka daina biyan kuɗin fansa kashe mutane fa ake yi. Kuma kazalika ita gwamnatin har yanzu ta ƙi ta samar da wani hanya da ta kawo ƙarshen irin sace mutane da ake yi. Shi yasa dukkan ƙasa suka shiga garari kuma suka rasa inda za su dosa.